A daidai lokacin da yaƙin da ke tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ke ci gaba da ƙara girgiza yankin Gabas ta Tsakiya da duniya, musamman ta fannin tattalin arziki, to zuwa yanzu duniya tana sake fahimtar yadda tattalin arzikin zamani yake da yadda yake da rauni idan aka samu tangarɗa, musamman akan muhimman hanyoyin sufuri da suka shafi wato makamashin man fetur da iskar gas, kamar mashigar ruwa ta Hormuz, wadda take daga cikin mafi muhimmancin hanyoyin jigilar man fetur da iskar gas a duniya. Kuma hakan ya sake wadda hakan ya zama wato yankin Hormuz ɗin ya zama wata cibiyar da hankalin duniya ya koma kai, domin duk wata matsala da ta same ta tana iya haddasa tashin farashi, kamar yadda yanzu wannan yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ya shafi wannan mashiga ta Hormuz. Kusan yanzu jiragen dakon man fetur ba sa bi ta wannan guri ko kuma zirga-zirgar su ta taƙaita. Hakan ya janyo ƙarancin makamashin man fetur da matsin lamba ga tattalin arzikin duniya ga ƙasashe da dama, musamman masu tasowa. Idan muka duba za mu ga a nahiyar mu ta Afirka ko wannan rikici ya ƙara fito da wata tsohuwar matsala da ta daɗe tana damun ƙasashe da dama, wato dogaro da man fetur na ƙasashen waje ko tataccen man fetur na ƙasashen waje. Duk da cewa akwai ƙasashe masu albarkatun ɗanyen man fetur a Afirka, amma yawancinsu suna ci gaba da shigo da tataccen man fetur daga ƙasashen waje, musamman ƙasashe na yankin Gabas ta Tsakiya da suke a yankin tekun Gulf, musamman ƙasashen Laraba da ƙasashen Iran ɗin. So da haka irin wannan hali ne zuwa yanzu wato ake samun matsaloli na ƙarancin man fetur tatacce ga ƙasashen Afirka. Don haka ne yanzu matatar misali Dangote ta Najeriya, matatar man fetur ta Dangote ta Najeriya ta fara bayyana matsi ko kuma matsayin wata sabuwar mafita ga wasu ƙasashen Afirka kamar Afirka ta Kudu, Ghana da Kenya, waɗanda suka fara neman madadin hanyoyin samar da man fetur yayin da rikicin Hormuz ko kuma rikicin mashigar ruwa ta Hormuz sakamakon wannan yaƙi tsakanin Amurka da Iran ke ƙara dagula kasuwannin makamashin man fetur da iskar gas na duniya. Saboda yanzu labaran da suke fitowa shine cewar wato manyan ƙasashe a Afirka irin su Afirka ta Kudu, Ghana, Kenya da sauransu sun fara raja a kan matatar man fetur ta Dangote ta Najeriya, saboda yanzu yanayin man fetur ɗin, adadinsa da suke samu wanda suka dogara da shi daga yankin Gabas ta Tsakiya, kusan babu shi za a ce, saboda baya iya fitowa sakamakon wannan yaƙi. So da haka za mu yi fashin baki akan wannan matsala. Kamar jiya, yau ma wato shirin namu zai yi fashin baki akan wato abin da ya shafi tattalin arziki dangane da wannan yaƙi. To da farko za mu fara wato dubawa, kamar har kullum dai ana ta magana akan wannan mashigar ruwa ta Hormuz, sai mu ga me yasa takurawar mashigar ruwa ta Hormuz da wannan takaituwar shige da fice da matsalolin da suke a mashigar ruwar ta zama babban abin damuwa ga ƙasashen duniya, musamman ga ƙasashen Afirka, wanda yau za mu duba su wannan rikici ta yaya ya shafe su. To idan muka duba za mu ga takurawar da aka samu ta takaituwar shige da ficen wato manyan jiragen ruwa masu dakon man fetur a mashigar ruwa ta Hormuz ta zama abin damuwa ne, saboda wannan mashiga na daga cikin manyan hanyoyin da ake bi wajen jigilar man fetur da iskar gas daga Gabas ta Tsakiya, kamar yadda masana suke ta faɗa. Kuma ana fitar da man fetur ta wannan mashiga zuwa sauran kasuwanni na duniya domin a siyar, inda ƙasashe da dama suke samun man fetur ɗinsu. So da haka idan aka samu tsaiko a wannan mashiga, farashin man fetur zai tashi, kayayyakin makamashi su yi ƙaranci, sannan ƙasashen da suka dogara da shigo da tataccen mai da musamman daga wannan yankuna na ƙasashen Gulf na Laraba a yankin Gabas ta Tsakiya, to ƙasashen da suka dogara da su za su shiga cikin matsin tattalin arziki, kamar yadda muka fara gani yanzu ƙasashen South Africa da su Kenya sun fara shiga. So da haka wannan shine abin da ya faru a lokuta daban-daban, kuma musamman bayan rikice-rikicen da suka biyo baya, musamman wannan wanda ake ciki na gwabzawar yaƙi. So da haka ga ƙasashen Afirka kuwa matsalar ta fi tsanani, saboda dama daga cikinsu ba su da isassun matatun mai na fetur da iskar gas, kuma tanadin gaggawa na makamashi yana da karanci a ƙasashen. Saboda haka ko da kuwa wasu ƙasashen na da ɗanyen mai.
Wanda suka ajiye, hakan ba yana nufin suna da ikon tace shi cikin sauƙi ba domin biyan buƙatun cikin gida. Saboda haka wannan ya sa tangarɗa a yankin Gabas ta Tsakiya ɗin ya zama matsala kai tsaye ga rayuwar jama'a, farashin sufuri na ababen hawa da kayan masarufi da ake samarwa da manyan injina a cikin kamfaninnika. So da haka a mahangar siyasar ƙasa da ƙasa kuma, wannan yana nuna abin da masu ra'ayin gada ganar realism kamar su Hans Morgenthau suka bayyana cewa ƙasa za ta fi buƙatar kare muradunta na rayuwa da tattalin arzikinta a kowane lokaci. So da haka idan wata ƙasa ta dogara da wata muhimmiyar hanya da ba ta da iko da ita, to tsaronta da walwalarta suna cikin haɗari. Wannan shine ainihin abin da ke bayyana halin yanzu da ake ciki ga ƙasashen duniya da kuma ƙasashen Afirka, wato yadda ƙasashen duniya, ko mu ce ƙasashen Gabas ta Tsakiya, suka dogara da mashigar ruwa ta Hormuz wajen fitar da wato ɗanyen man fetur ɗinsu, ko mu ce tataccen man fetur ɗinsu da iskar gas domin kai shi kasuwar duniya. Haka su ma ƙasashe masu buƙatar man fetur ɗin daga wannan yankuna suka dogara da mashigar ruwa ta Hormuz. So da haka dogaro ga wannan mashiga ita kaɗai kacokan ya fassara cewar akwai matsala kenan. Tattalin arzikin duniya ko na ƙasashe da dama yana cikin tangarɗa a yaushe idan yaƙi ya iya ɓarkewa ko aka samu matsala a wannan yanki, kamar yadda yanzu aka samu matsala, mashigar ruwa ƙwaya ɗaya tana neman ta lalata tattalin arzikin ƙasashe da dama a yanzu haka. To kuma idan muka nutsa a fashin baƙin namu, sai mu duba mu ga cewar zuwa yanzu, kamar yadda labarin nan ya bayyana, cewar ƙasashen Afirka irin su Ghana, South Africa, wato Afirka ta Kudu kenan, da Kenya da sauransu, ƙarancin man fetur ɗin da ake samu sakamakon wannan yaƙi tsakanin Amurka da Iran yana ci gaba da shafar su. Suna samun ƙarancin samun man fetur, tunda wato yankin da suka fi dogara da shi wajen samo man fetur ɗinsu yanzu ga matsalar da ta faru. Saboda haka hankalinsu ya fara karkata zuwa ga wato babbar matatar man fetur ta Dangote, wadda ake ganin ita ce matatar man fetur mafi girma a duniya. To sai mu duba mu ga ta yaya matatar man fetur ta Dangote ta fara zama muhimmiyar mafita ga ƙasashen Afirka, musamman a wannan matsayi. To idan muka duba, za mu ga matatar man fetur ta Dangote ta fara zama muhimmiyar mafita ne saboda ƙarfin tace man fetur da take da shi, wanda ya kai akalla tana fitar da ko tana tace man fetur ganga 650,000 a kowace rana. Saboda haka wannan ya sa ta kasance cikin manyan matatun man fetur, ko kuma ma a wani ƙaunin wato matatar man fetur mafi girma a nahiyar Afirka. Saboda haka a lokacin da hanyoyin shigo da mai daga Gabas ta Tsakiya suka fara fuskantar matsala saboda wannan yaƙi, dole ƙasashen Afirka su fara kallon Najeriya wato a matsayin madadin hanyar samun man fetur ɗinsu da suka rasa, da kuma abin da ya shafi iskar gas da sauran kayayyakin makamashi irin su diesel. Saboda haka ƙasashen Afirka yanzu hankalinsu dole karkato ga wannan katafariyar matatan man fetur ta Dangote domin samun rage raɗaɗin ƙarancin man fetur ɗin da suke fama da shi. Kuma muhimmancin matatar man fetur ta Dangote ya ƙaru ne saboda ta zo a lokacin da nahiyar Afirka ke matuƙar buƙatar hanyoyin cikin gida domin rage dogaro da ƙasashen waje. Shekaru da dama Najeriya na fitar da ɗanyen mai zuwa ƙasashen waje domin a tace shi, sannan ta sake shigo da shi cikin gida, kuma shigo da shi cikin gida ɗin yana zuwa da tsada. Gashi dai Afirka, wato Najeriya ita ce ƙasar Afirka da tafi kowace ƙasa wato arzikin man fetur, amma saboda wato tsarin shugabanci maras kyau da ake da shi a Najeriya da ƙarancin shugabanni masu kishin ƙasa, ya zama na manyan matatun man fetur da ake da su a Najeriya, musamman manya da ake da su a yankin Port Harcourt, Warri da Kaduna, duk kusan ba sa aiki. Saboda haka Najeriya ta koma sai dai a haƙi man fetur ɗin ɗanyensa, a yi dakonsa, a kai shi ƙasashe irin su America da ƙasashen Turawa, su tace, su cire ribar su, su turo wa Najeriya nata. Najeriya kuma ta zo ta sai da shi a cikin gida da tsada. Ka ji ko wata matsala. Saboda haka wannan tsari da Dangote fito da shi tun a baya na kafa matatar man fetur ya kawo ci gaba matuƙa, kuma ya zo a lokacin da nahiyar Afirka Take buƙata. Saboda haka fara aikin wannan matata ta Dangote cikin shekara ta 2024, bayan tsaiko da kuma wasu cikumurɗa da fafatawa da aka yi, da ƙarshe dai ta zama wani babban sauyi a tarihin makamashin man fetur da iskar gas, ba iya Najeriya ba, har ga nahiyar Afirka. So da haka wannan yanayi kuma, idan muka dubi ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa, za mu ga yana da alaƙa da ra'ayin da ake kira da dependency theory, wanda masana irin su Andrea Gunder Frank suka yi bayani a kai cewa ƙasashe masu tasowa sukan kasance cikin rauni idan sun ci gaba da dogaro da cibiyoyin waje ko kuma ƙasashe manya na waje wajen abubuwan rayuwa na yau da kullum da suke buƙata. Saboda haka matatar Dangote tana taimakawa wajen rage wannan dogaro, kuma hakan na iya zama matakin farko na kuɓuta daga irin wannan tsari da Afirka ta dogara da shi tsawon shekaru tun bayan fara samun 'yanci ko kuma samun 'yancin kan ƙasashen Afirka. To bayan nan kuma sai mu duba mu ga me yasa ƙasashen Afirka ke fama da ƙarancin tataccen man fetur, duk da kasancewarsu mafi yawancin ƙasashen Afirka ko kuma da yawa daga cikin ƙasashen Afirka suna da albarkatun ɗanyen man fetur. To idan muka duba, za mu ga babban dalili shine yawancin ƙasashen Afirka ba sa saka jari sosai a fannin tacewa da ya shafi harkar man fetur tsawon shekaru da dama, duk da cewa suna da ɗanyen mai jibge ana haƙo shi a ƙasashensu, amma sun fi dogaro da fitar da shi waje a tace musu, sannan su shigo da tataccen man su kuma sai da shi da tsada ga al'ummarsu. Saboda haka wannan tsari ya sa suka zama bayi ga sauran farashi da rikice-rikicen kasuwannin duniya. Wato ƙasashen Afirka ya zamana ba sa iya taɓuka wani abin a zo a gani dangane da yadda farashin man fetur a duniya ko yadda za a sai da shi a duniya yake wakana, sakamakon sun dogara kacokan, gashi su ne masu arzikin, amma sun dogara kacokan wajen tace shi da yadda za a sarrafa shi a duniya. Haka kuma in muka sake duba tarihin tattalin arziki, wannan ya samo asali ne tun zamanin mulkin mallaka. A tarihi ya nuna a wannan lokaci aka fara tsara tattalin arziki na yawancin ƙasashen Afirka ta yadda za su riƙa samar da albarkatun ƙasa kawai, amma ba tare da gina isassun masana'antu da za su sarrafa waɗannan albarkatu nasu a gida ba. Wato dai dependency theory ɗin da ake faɗa, wato su ƙasashen da suka yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka sun tsara tattalin arzikin Afirka na ƙasashen Afirka wato dogara da su ne, ya zamana mu sai dai mu samar, amma yadda za a sarrafa shi domin amfani da shi sai ya zamana ƙasashen Turawan nan su suke da wannan iko. Wannan kuma shi ne tsiyar a nan tsarin yake. Saboda haka duk wani wato abu a nan ake yin sa na amfani ko rashin amfani ko shiga matsala. Saboda haka Afirka ba ta da iko akan irin waɗannan. Kamar yanzu Afirka tana samar da gold, amma ba a iya sarrafa shi a Afirka, sai dai a fitar da shi ƙasashen duniya. An tsara tattalin arzikin Afirka ya zama haka. Gashi to ɗanyen man fetur muna da shi, amma kuma sai dai a fitar da shi ƙasashe. Tun zamanin mulkin mallaka aka dasa tsarin a haka, kuma har yanzu bayan samun 'yancin kai ƙasashe da dama ba su iya warware wannan matsala gaba ɗaya ba. Duk kuma shugabannin da suke ƙoƙari su fita daga ƙangin bauta ko kuma ƙangin dogaro ga ƙasashen Turawan Yamma da Amurka, to za ka ga wannan shugaban ƙasar akan yi amfani da 'yan ƙasarsa wajen cin dunduniyarsa ko ma a aika shi lahira a kashe shi baki ɗaya. So da haka masana irin su Walter Rodney, wanda ya rubuta littafin How Europe Underdeveloped Africa, wato yadda Turawa ko nahiyar Turai ko ƙasashen Turawa suka ciyar da Afirka baya, suka mai da Afirka koma baya, a littafinsa ya bayyana yadda tsarin tattalin arzikin mulkin mallaka ya bar Afirka cikin matsanancin rauni. So da haka wannan misali na nuna cewar matsalar ba ta yau ba ce, illa dai ta daɗe tana da tushe a tarihi. Don haka bayyanar matatar Dangote ba wai kawai kasuwanci ba ne da shi Dangote ya kafa a matsayinsa na ɗan kasuwa don ya ci riba. Alama ce dai ta yunƙurin warware matsala mai dogon tarihi, wadda hakan zai ba Afirka kwarjini, musamman Najeriya, idon duniya. Kuma sannan za a samu wato rage dogaro da yawa daga ƙasashe na waje wanda suke ba na Afirka ba. To a nan kuma sai mu ga, shin matatar Dangote za ta iya biyan dukkan bukatun Afirka a wannan lokaci?
To a zahiri, maganar gaskiya, matatar Dangote ba za ta iya biyan dukkan bukatun nahiyar Afirka ita kaɗai ba a wannan lokaci. Duk da girman ƙarfin da take da shi, bukatun makamashi na man fetur da iskar gas da nahiyar Afirka take da shi suna da yawa sosai. Sannan cikin gida Najeriya kaɗai na cin kaso mai girma daga abin da ake samarwa daga wannan matata ta Dangote. An nuna cewa kusan kashi 3 cikin 4 na abin da ake tacewa na wannan wato matata yana tafiya ne wajen biyan bukatun cikin gida ƙasa Najeriya. So da haka wannan yana nufin cewa ko da matatar za ta fitar da wani kaso zuwa Afirka ta Kudu, Ghana, Kenya da sauran ƙasashen Afirka, har yanzu za a ci gaba da fuskantar ƙarancin kayayyaki, wato idan rikicin ya ci gaba da faruwa, wannan wato rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Saboda haka ba za a ɗauki matatar ta Dangote a matsayin cikakkiyar mafita ba, sai dai a matsayin muhimmin mataki na farko a cikin gina dogaro da kai a nahiyar Afirka, wanda hakan zai buɗe sauran ƙasashe wato damar fara ƙoƙarin dogara da kansu, musamman abin da ya shafi tace man fetur da fitar da iskar gas. Musamman yadda wannan rikici tsakanin Amurka da Iran ya bayyana cewar duniya fa ta fara rikicewa, kuma dole ƙasashe da dama su yi ƙoƙari na yadda za su dogara da kansu saboda shirin ko ta kwanan ɓarkewar rikici makamancin irin wannan. Haka idan muka duba a ilimin tarihi da kuma siyasar tattalin arziki ta duniya, za mu ga manya-manyan sauye-sauye ba sa faruwa a rana ɗaya. Kamar yadda aka gani a ƙasashen gabashin Asia irin su Koriya ta Kudu da Singapore, gina ƙarfin masana'antu yana buƙatar lokaci, jari da kyawawan tsari na gwamnati. Don haka abin da matatar Dangote ke nuna wa Afirka shine yiwuwar farawa, ba ƙarshen tafiyar ba. Wato shi Dangote aikin da ya na samar da matatan man fetur ɗinsa ɗan baya sa ya saka harsashi ne. Ƙasashen Afirka ya kamata su kwaikwaya, kamar mu ma a gida Najeriya ya kamata a samu ƙarin matatun man fetur aƙalla kamar guda biyu zuwa uku. Wato manyan masu kuɗi irin su Abdulsamad Rabiu Buwa kenan da irin su wato Femi Otedola da sauransu ya kamata su fito da kuɗin su ma su kafa matatar man fetur domin a ci gaba da samun sauƙi da kuma ci gaba da hada-hadar arzikin man fetur wanda Allah ya azarta Afirka da shi. Su ma kuma sauran ƙasashen Afirka a samu masu arziki a ƙasashen su su samar da matatun man fetur na zamani kuma na kasuwanci irin Dangote yadda ya samar, ba wai kawai a dogaro da lallai gwamnati ce za ta iya kafa wato matatar man fetur ba. To kuma anan sai mu duba mu ga wani tasiri wannan rikici tsakanin Amurka da Iran zai iya yi wa farashin man fetur da rayuwar jama'a a Afirka. Bayan wannan jawabin duk da muka koro, sai mu ga kai tsaye wani irin tasiri, wani ji a jiki ne lamarin zai iya haifarwa ga al'umma. To idan muka duba za mu ga idan rikicin ya ci gaba, farashin man fetur zai iya karuwa sosai a ƙasashen Afirka, kuma hakan zai iya shafar rayuwar jama'a kai tsaye. Da zarar farashin man fetur ya tashi, kuɗin sufuri na zirga-zirgar ababen hawa, babur, motoci, jirgin sama zai ƙaru. Farashin kayan abinci zai tashi sakamakon wato kamfanukan da suke samar da abinci suna amfani da injina ne da suka dogara da man fetur da iskar gas. So da haka duk kamfanin da zai sha man fetur ko iskar gas da tsada, dole abin da zai sarrafa ya samar domin ya sayar zai fito da tsada. So da haka masana'antu suna fuskantar matsala babba, sannan talakawa su kuma za su fi jin nauyi a rayuwarsu ta yau da kullum sakamakon tashin farashin abubuwa. Wannan kuma saboda makamashi shine jigon kusan dukkan harkokin tattalin arziki a yadda aka tsara duniyar zamani. So da haka wannan kuma yanayi ya dace da hujjar Robert Cohen da Joseph Nye a ra'ayinsu na complex interdependence, wato a ilimin siyasar ƙasa da ƙasa na international relations, inda suke cewa ƙasashe suna da alaƙa sosai ta hanyoyi daban-daban, kuma matsala a wuri ɗaya na iya haddasa matsala a wani wuri mai nisa. Wato yaƙi kenan a Gabas ta Tsakiya na iya sa farashin abinci ya tashi a birnin Lagos da ke Afirka, ko birnin Accra ko Nairobi da a nahiyar Afirka. Wato ana rikici a Gabas ta Tsakiya, gashi ya tsallako Afirka. Saboda haka wannan shine abin da ke nuna yadda duniya ta zama haɗaɗɗiya, kuma kowanne yanki yake da alaƙa da kowanne yanki, da abin da ya taɓa wannan yankin zai iya shafar wancan yankin. To kuma sai mu ga me wannan rikici yake koya a Afirka game da tsaron makamashi, wato tsarin samar da makamashin man fetur da iskar gas. To.
To babban darasin shine cewa tsaron makamashi na wato abin da ya shafi kiyayewa da tabbatar da tsari mai kyau na samar da makamashin man fetur da iskar gas ba wai kawai samun albarkatun man bane a haƙo, a'a, ya haɗa da ikon tacewa, adanawa da rarrabawa a cikin gida da farko kamun fitar da shi waje. Idan ƙasa kamar misali Najeriya na da ɗanyen man fetur amma ba ta iya sarrafa shi ko adana isasshen tanadi na shirin ko ta kwana, to har yanzu ba ta da cikakken tsaro, wato security na wato fuel security, wato tsaro na abin da ya shafi makamashi, na yiwuwar ko da matsala ta faru, wato ba za a samu matsala ba a wannan ƙasa da take ta yi tsari na samarwa da tace shi makamashin man fetur da iskar gas. Saboda haka wannan shine babban rauni da rikicin Amurka da Iran ya janyo wa ƙasashe da dama, musamman abin da ya shafi mashigar ruwa ta Hormuz, wadda aka samu takaituwar samun man fetur. Saboda haka akwai buƙatar ƙasashen Afirka su fara ɗaukar fannin makamashin man fetur da iskar gas a matsayin wani ɓangare na tsaron ƙasa, ba kawai na kasuwanci ba. Wannan yana nufin gina matatun man fetur, tanadin gaggawa wato reserve, hanyoyin rarraba makamashin a gida da waje, da kuma dokokin da za su taimaka wa sashen ya bunƙasa sosai. Rashin yin hakan kuma zai iya ci gaba da jefa ƙasashen Afirka cikin matsin lamba duk lokacin da aka samu rikici a duniya, musamman abin da ya shafi yankin da yake da alaƙa da arzikin man fetur. Wannan shine. To a nan kuma sai mu duba mu ga shin wannan sauyi na iya taimakawa bunƙasar haɗin kan tattalin arzikin Afirka, tun daga shi mun koro bayani akan yadda Afirka ya kamata ta yi ko don zuwa gaba. To wannan sauyi za mu iya duba cewar zai iya zama wata dama mai ƙarfi ga bunƙasar haɗin kan tattalin arzikin Afirka. Idan ƙasashen Afirka suka fara dogaro da kayayyakin makamashi na man fetur da iskar gas daga cikin nahiyar Afirka tsakankaninsu maimakon ƙasashen waje, hakan zai ƙara yawan cinikayya tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka, kuma ya ƙarfafa haɗin kai, ya kuma rage fitar da kuɗi zuwa ƙetare. Kuɗi zai zauna cikin yankin Afirka, 'yan Afirka ne za su amfani shi. Kamar yadda yanzu dole ta sa ƙasashen Afirka sun fara hurɗar jigilar man fetur daga Najeriya, wato kasuwanci ya dawo maimakon a tafi a kai kuɗin nahiyar ko yankin Gabas ta Tsakiya. Yanzu kuɗin ƙasashen Afirka sun bar shi a cikin gida, suna alaƙa tsakaninsu da kansu, wanda hakan zai taimaka sosai. So da haka wannan yana da muhimmanci musamman a wannan zamani da ake ƙoƙarin bunƙasa abubuwa, wato yadda za a samar da abubuwan da suka kamata. Saboda haka matatar Dangote kuma na iya taimakawa wajen cika gurbin da ake da shi a kasuwar nahiyar Afirka. Kuma idan aka haɗa hakan da sauran matatun mai a wasu ƙasashe na Afirka, to Afirka na iya fara gina tsarin dogaro da kanta a hankali a hankali. Don haka ne tun a baya a tarihi masana kuma shugabannin Afirka masu kishi irin su Kwame Nkrumah sun daɗe suna jaddada cewa haɗin kan Afirka ba zai cika ba idan tattalin arzikin nahiyar Afirka na ci gaba da dogaro a hannun ƙasashen waje. Don haka wannan sauyi na makamashi na harkar makamashin man fetur da iskar gas na iya zama wani sabon babi na aiwatar da mafarkin tattalin arzikin Afirka mai cin gashin kansa wanda zai taimaki nahiyar. Sai mu ga to amma kuma idan mun nutsa a fashin bakin namu haka kuma, wani ƙalubale ne matatar Dangote za ta iya fuskanta idan buƙata daga Afirka ta ƙaru sosai, ita kanta matatar man fetur ɗin ta Dangote? So da haka idan buƙata daga ƙasashen Afirka ta ƙaru ƙwarai, kamar yadda muke ganin alamu ƙasashen Afirka za su fara raja'a akan matatar man fetur ta Dangote, to matatar Dangote za ta iya fuskantar ƙalubalen yadda za ta raba abin da take iya samarwa tsakanin bukatun cikin gida na Najeriya da kuma na ƙasashen waje na Afirka. Idan aka fi karkata zuwa fitarwa, hakan na iya haifar da matsala a cikin gida Najeriya. Idan kuma aka fi biyan bukatun cikin gida, ƙasashen waje na 'yan uwa na Afirka ba za su samu isasshen man fetur ba, su kuma za su shiga matsi sosai matuƙa, wanda hakan shi ma dai duk ba abu ne mai daɗi ba. Sannan akwai yiwuwar ƙalubalen sufuri, wato harkar zirga-zirgar ababen hawa, tsarin tsaro da yarjejeniyoyin kasuwanci. Samun mai daga matata zuwa ƙasashe daban-daban na nahiyar Afirka yana buƙatar tsari mai kyau na jiragen ruwa, tasoshin jiragen ruwa, hanyoyin biyan kuɗi da kwanciyar hankali a siyasa. So da haka idan waɗannan ba su da ƙarfi.
To amfani da wannan dama zai yi wahala. Saboda haka kuma wannan ɓangarori suna da wato rauni a tsarin tafiyar da hada-hadar kasuwanci ta nahiyar Afirka. Saboda haka a tarihin ci gaban masana'antu, wato industrial development, kowane babban aiki yakan fuskanci matsalolin farko kafin ya daidaita. Saboda haka wannan shine abin da ake gani a matatun mai da manyan masana'antu a ƙasashe irin su India da Brazil. Saboda haka ana buƙatar haɗin kai tsakanin gwamnati, kamfanoni da ƙasashen nahiyar Afirka domin wannan dama ta zama mai amfani na dogon lokaci ga al'ummar Afirka. To kuma sai mu ga wato daga ƙarshe, idan muka yi duba, menene babban darasi na siyasar ƙasa da ƙasa da kuma fannin tattalin arziki za a iya cirewa ko za a iya koya daga wannan batu na rikicin Amurka da ƙasar Iran da ƙarancin man fetur a duniya da yadda kuma hakan ta shafi Afirka? To babban darasin da za a koya shine cewar siyasar ƙasa da ƙasa ba ta rabuwa da ilimin tattalin arziki da makamashi. Duk lokacin da aka samu rikici a wata muhimmiyar hanya ta dakon wato harkokin kasuwanci, musamman na man fetur da iskar gas, kamar mashigar ruwa ta Hormuz, to tasirin hakan baya tsayawa a yankin abin da ya wato yankin da abin da ya faru kawai, yana iya yaɗuwa zuwa duniya baki ɗaya kamar yadda yanzu muke gani. Kuma wannan ya nuna cewa iko da hanyoyin makamashi da kasuwanci kamar mashigar ruwa ta Hormuz na daga cikin ginshiƙan ƙarfin siyasar duniya. Haka kuma wannan batu yana nuna cewa ƙasashe da ba su da cikakken shiri na cikin gida domin shirin ko ta kwana sukan fi fuskantar illa, duk da cewa su ba sa cikin yaƙin kai tsaye, kamar yadda yanzu muke gani. Saboda haka 'yancin kai na tattalin arziki da tsaron makamashi ga ƙasashe yana daga cikin muhimman abubuwa da kowace ƙasa ko nahiya za ta kula da su idan tana son kare kanta daga girgizar rikice-rikicen duniya. Don haka a taƙaice, wannan rikici ya tabbatar da abin da masani a wannan baturen ɗan ƙasar Birtaniya ya faɗa, wato Halford Mackinder, ya jaddada cewa tun farkon ƙarni na 20, wato kusan shekaru 100 ma, ya yi wannan hasashe cewa yanayin ƙasa da hanyoyin wucewa na duniya na zirga-zirgar kayan masarufi, musamman da suka shafi kayan hada-hadar kasuwanci na duniya, suna da matuƙar tasiri wajen tsara siyasa da iko na siyasar ƙasa da ƙasa a duniya. To idan muka duba haka, za mu ga a yau mashigar ruwa ta Hormuz ta sake tunasar da duniya irin wannan bayani na Halford Mackinder, cewar har yanzu taswirar duniya ce ke tsara tattalin arziki, tsaro da makomar ƙasashe. Saboda haka wannan shine bayani da za mu iya yi dangane da fashin baƙin da za mu yi akan wannan labari na yadda ake samu ci gaba da samun ƙarancin man fetur a ƙasashen Afirka da kuma yadda suka fara raja'a da karkato hankalinsu zuwa wato matatar man fetur ta Dangote da ke Najeriya.